Dukkan wasu abubuwa marasa kyau, musamman shaye-shayen ƙwaya ko sace-sace ko kuma yin abubuwa marasa kyau. Wannan shine abin da nake son gaya musu, kuma muna musu fatan alheri. Allah ya kai su lafiya, Allah ya sa su lafiya, su dawo lafiya, mu karɓe su lafiya, kuma mu ga yadda za mu taimaka musu, kuma su yi amfani da kuɗaɗen da muka ba su na cin su da shan su da harkar walwalarsu. Kada su je su kashe kuɗaɗen su a harka mara kyau, su riƙe kuɗaɗen da gwamnati ta ba su, domin mun sha wahala muka san yadda muka nemo kuɗin, muka biya musu tuition fee, muka biya musu wajen kwana da abinci da sauransu. To da haka ina kira gare su su kasance masu tattali ga abin da aka ba su.
Mun gode, Excellency.
Na
Mun gode, sir.
Ba za ka fara wa speaker ba? Ok, speaker.
Okay, to bari ku shiga.
A ni ba zan shiga ba.
Okay, to ba ka shiga ba. Wannan za a ce tarihi aka kafa gagarumi. Ɗalibai 1000 kashin farko gashi.
1001.
Iya, 1001.
Yawwa.
Kashin farko gashi suna hawa jirgi.
Kwarai ma.
Ya kaji?
To alhamdulillah, yau muna cike da farin ciki, mun gode wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana. Mun gode wa shugabanmu mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda ya alkawari ranar da aka rantsar da shi, ya ce zai dawo da wannan shiri na ɗaukar ɗawainiyar karatun haziƙan ɗalibai 'yan jihar Kano domin su je jami'o'i a ko'ina a faɗin duniya domin su ƙara zurfin karatu. To yau gashi a kan idanunmu kaso na farko na ɗalibai za su fara tafiya. Mun gode wa Allah, muna addu'a Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su nasara, amin.
Mun gode, sir. Ga riƙe wannan.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji jawabai kenan daga bakin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wanda tuni ɗaliban nan sun riga sun shiga cikin jirgi a wannan lokaci. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun shiga wannan jirgi domin ganin waɗannan ɗalibai su musu bankwana tun da sun shiga sai su tafi. To kuma masu sauraro, zan iya cewa a wato shiri na kaso na farko ya kammala na ɗalibai su 150 waɗanda za su wannan tafi ƙasar Indiya domin karatu a wannan rana kuma a wannan lokaci. Kuma fatan kun ji daɗin wannan shiri a wannan lokaci da muka kawo muku. To kamar yadda kuke gani, tuni an tafi a yi sallama da waɗannan ɗalibai domin su gana da su sallama da waɗannan ɗalibai, sai su sauko kuma a tafi gare su. Kamar yadda kuke gani kenan, jirgin Air Peace shine zai jigilar waɗannan ɗalibai su 150 da zai kai su ƙasar Indiya domin su je su ƙaro karatu a fannoni daban-daban. Kuma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ita ce ta ɗauki nauyin wannan shiri na waɗannan ɗalibai a wannan rana, wato su kimanin 1001, wanda a yau kashi na farko ɗalibai dubu, wato ɗalibai 150 suka za su tashi a wannan lokaci domin tafiya zuwa to wannan ƙasa ta Indiya domin gudanar da karatunsu na biyu a fannoni daban-daban.
Masu sauraro, muna dai jiran saukowar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda da za su sauko kuma za mu wato ɗauko muku saukowarsu domin ku gani lokacin da suke saukowa a wannan lokaci. Nasara Rediyo Amana Talaka, mita 98.5 zangon FM muke kawo muku wannan shiri yadda take kasancewa kai tsaye da kuke kallo a halin yanzu, wanda tafiyar kaso na farko na waɗannan ɗalibai su 1001 wanda gwamnatin Kano ta ɗauki nauyinsu, wanda a yau 150 suka tashi domin tafiya zuwa ƙasar Indiya a wannan rana kuma a halin yanzu.